Alhamdulillahi, assalatu wassalamu ala rasulillah. A sannan fannin aiki na wato baiwar Allah wacce ta kasance kuma ba manema, an yi an yi dai al'amarin ya gagara, to cikin yardar Ubangiji subhanahu wata'ala a aikata wannan aiki za a gode ma Allah subhanahu wata'ala, za kuma a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. A gama abota bugun hisabi, cikin yardar Ubangiji subhanahu wata'ala za ka buga sadara a ta Allahu akbar. In kai bugu Allahu akbar ya fita, to za ka ɗebi ƙasar Allahu akbar ɗin nan, ya wannan bugun da ya fita sai ka ɗiba. In ka ɗiba sai a haɗa a cikin lalle ta kwaɓa ta rinƙa yin ƙunshi da su. Cikin yardar Ubangiji subhanahu wata'ala kafin sati 3 in Allah ya so ya yarda mijin da za a yi aure zai fito. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma ana wato fannin wanda ba su da hisabi kuma za a rubuta Allahu akbar ɗin ne a ƙasa. A fannin masu hisabi ɗin za a yi wurdin Allahu akbar Muhammadu Rasulullah, Allahu akbar Muhammadu Rasulullah, za a rinƙa yi kullum 1111. A fannin bayan Allah da ba hisabi kuma za a rubuta Allahu akbar ɗin. In aka rubuta shi a ƙasa sai a ɗebi ƙasar a baiwa baiwar Allah ta haɗa a cikin lalle ta yi ƙunshi da shi. To cikin yardar Ubangiji subhanahu wata'ala za a kalli al'amarin Ubangiji in Allah ya so ya yarda. Amma ana so a samu guntun zaninta wanda ya mutu, wanda ya mutu bata saka shi, sai a ɗan yago kaɗan a ƙona, sai a haɗa da wato wannan ƙasar, sai ta haɗa dai da lallen ta ƙunsa a ƙafarta. To cikin yardar Ubangiji subhanahu wata'ala shi kuma za a yi wurdin Allahu akbar ɗin ne, ana so a yi kullum 11,000. In Allah ya so ya yarda Allahu akbar, Allahu akbar ɗin za a yi ta yi kullum 11,000. To alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba za a samu kwana 3 ba, in ana sati 3 ba, in Allah ya so ya yarda Allah zai fito da manemi. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu, Allah ya dafa mana, Allah ya yi mana alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni ne daga Garba Majarahu Kadimar Rahan. Da neman ƙarin bayani sai a kira 09019009946.